ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Darul Qadriya Production today presents you another series of the Mawkibul Qadriya. This year's is the 71st of the annual procession, which was started with very few people by the leader of Qadriya movement in West Africa, late Sheikh Nasir Kabara.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
يسرني في هذه المناسبة الجيلانية محمدية أن ألفت أنظار الجلوس الأعزاء إلى أدوار مولانا الصنعاجي ملموسة حسب طاقة وأدوار خليفته القفحم في تطور القادرية وتدمير عقبات بتصوف الإسلام في هذه الديار.
Ina wa dukkan jama'a marhaba zuwa wannan babban taro da fatan cewa Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Ina so in yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu da cewa wannan taro mu yi ma ƙasar Najeriya addu'a.
Muna tabbatar da duniya cewa wannan shi ne tarbiyyar ɗariƙar Ƙadiriya: ilimi, ilimtarwa, fahimtarwa, yaɗa kira zuwa Allah a cikin hikima da kwanciyar hankali da zaman lafiya, shi ne ɗariƙar Ƙadiriya. In ka ga wani ya zo da abin da ke saɓanin haka, yana kuma da'awar dangantuwa zuwa wannan ɗariƙa, to da'awa yake, amma shi ba ɗan wannan ɗariƙa ba ne. Sannan ko kana Ƙadiriya ko ba ka yi, in dai za ka riƙi wannan umarni na aiki da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa ilimi da yaɗa zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗa kan al'umma, to ko kana lazumin Ƙadiriya ko ba ka yi, kai ba ƙadire. A ƙarshe ina isar da wato kira da kuma jinjinawa akan matsaloli guda biyu waɗanda suka damu Najeriya. Na farko shine matsalar tsaro da aminci da zaman lafiya. Alhamdulillah, a yanzu mun fara ganin alamun tsaro da alamun aminci sun fara tabbata, musamman waɗansu yankuna na jihohin Najeriya wanda wannan abin da a yi kamari a ciki, yanzu ya zama ɗan ragowa ne a waɗansu jihohin. Da muna kira ga mai girma shugaban ƙasa tare da jami'an tsaro su daɗa tsayawa a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a sauran wuraren da suka rage a Najeriya. Abu na biyu da muke fama da shi yanzu shine hauhawar farashin abinci da tsadar rayuwa. Wayannan al'amura sun dami al'ummar Najeriya. Hauhawar farashi da tsadar rayuwa, kullum naira mu ta Najeriya tana ƙara yin ƙasa. To muddin wannan tana nan, za mu ci da samun kanmu a cikin damuwa da tsananin rayuwa da rashin kyakkyawan aminci, wanda shi ma a ci a ƙoshin wani nau'i ne na aminci.
Muna godiya ga shehin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka baki ɗaya da dukkan sauran masu taimaka masa bisa irin gudunmawa da wannan gida na Kabara yake bayarwa a ilmantar da al'umma da ba su tarbiyya ta gari. Babu shakka, kamar yadda ake faɗa, gidaje irin na marigayi Shehu Nasiru Kabara gidaje ne da gudunmawarsu ba ta misaltuwa a wannan jihar da ƙasa baki ɗaya. Don haka muna kira gare mu baki ɗayanmu zama masu koyi da irin ayyuka na alhairi da suka gabatar a lokacin suna raye. Don haka muna kira ga dukkan al'umma su zama masu koyi da su, masu tuna irin rayuwar da suka yi a tsakankanin al'umma da irin gudunmawar da suka bayar. Ina addu'ar Allah ya ba su ladan da ya alkawari zai ba wa waɗanda suka gabatar da waɗannan ayyuka a lokacin rayuwarsu.
Na yi matuƙar farin ciki da samun halartar wannan gagarumin taro mai albarka.
Bayan haka, godiyanmu ba za ta ƙare ba.
Mu jama'an Najeriya, musamman shugabanni, ga mai gida kuma halifa da irin addu'o'in da ake wa ƙasa akan zaman lafiya da inganta tattalin arziki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na tsaya a wannan wuri domin wakilci mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam. Kuma ya aiko ni da saƙon sallamarsa da kuma fatan sana alkhairi da dukkanin wanda suka samu halartar wannan taro. Aiko ni da saƙo cewa insha Allahu bayan wannan taro, kamar yadda ya faɗa, za a nemi 'yan kwamiti, kuma in Allah ya da za a je a ci gaba da gini na wannan katafaren headquarter. Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada a gare su, waɗanda duk suka taimaka masa, Allah ya musu gafara, Allah ya jaddada a gare su.